Koya maka. Idan baka je an koya maka ba, wallahi ko Imam Bukhari ne ya haife ka, wallahi ba malami ba ne kai, don shi ma Bukharin ba gado yi ba. Jama'a musulmi, kun fahimci wannan da kyau? To ga karatu ya karatu, kuma karatu ya zo ƙarshe a inda malam zai fara mana wasiya da kuma nasihohi dangane da fa'idojin daidaita sahu. Ga lokaci ya ƙure, insha Allahu ba za mu gaza ba. Gobe za mu sake taruwa a wannan wuri ƙarfe 6:30, za mu sake ci gaba mu ƙarasa insha Allahu, ba don koyo ba saboda muhimmancin wannan matsala. To da yake karatun kaɗan ya rage, insha Allahu ta'ala muna so kowa ya je nazarin abubuwan da muka faɗi akan sahu ɗin nan da abubuwan da muka faɗi na da'awar salafiya. Wallahi anta hurrun mutlaq, ka je ka rubuto mana tambaya a taƙaice da rubutu kyakkyawa wanda za mu zo mu karanta. Kar ka ji tsoro, kar ka ji kyashi, kar ka ji kyama. Za mu zo mu karanta ta insha Allah ta'ala a nan cikin jama'a, sai mu cikkasa waɗannan kasusuwa wanda da muna tunanin wannan zai zama na ƙarshe, amma kuma ba haka Allah ya nufa ba. Insha Allah ta'ala za mu sake na huɗu ɗin wanda shine zai zama ainihin na ƙarshe da ikon Allah. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.